Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, yanzu yanzu asirin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya tonu dangane da al'amuran da suke faruwa tsakaninsa da Bola Ahmed Tinubu. Bayan juyin mulkin da aka yi yunƙurin yi a Najeriya kamar yadda ka sani a halin yanzu. Babu shakka mutane da yawa suna bayyana cewa juyin mulki alkhairi zai zamto a ƙasar Najeriya, sai dai kuma ka san cewa makusantan shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ba za su so a yi wannan juyin mulki ba, ba don komai ba illa irin abin da yake faruwa. Za ka ga cewa muddin shugaba akwai na kusa da shi waɗanda suke su ma talakawan Najeriya ne, muddin suna samun wani abu a ƙarƙashinsa, to ba za su so a yi juyin mulki ba. To haka ce take faruwa a halin yanzu. Ku biyo mu domin ku ji wani babban al'amari da yake faruwa a halin yanzu, wanda wani bawan Allah ya fito ya tona asirin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Haka zalika za ku ji cikakken bayani dangane da batun juyin mulki da kuma sauke dakarun sojojin ƙasar Najeriya da aka yi. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, dangane da batun juyin mulki da aka yi yunƙurin yi. Haka zalika a halin yanzu idan ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoto, za ka ji yadda wani bawan Allah ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya tona asirin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara dangane da wannan lamari. Domin kuwa a halin yanzu duk wanda ya tsaya ya saurari wannan audio da za mu saka muku, za ka tabbatar da abin da ake faɗa gaskiya ne akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Babu shakka a halin yanzu mai sauraro, mutane da yawa suna farin cikin ganin yadda aka so a yunƙurin juyin mulki a Najeriya. Wasu da yawa sun bayyana cewa tun da aka fara to za a yi ne, domin kuwa za a samu wani jajirtacce ya yi mai juyin mulki. Kuma talakawa da yawa a Najeriya za su yi farin ciki dangane da haka. Wasu kuma da yawa ba za su yi farin ciki ba sakamakon yadda suke son shugaban ƙasar Najeriya ɗin, wato Bola Ahmed Tinubu. A halin yanzu mai sauraro, ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum, saƙon ka ya zo. Wallahi na ji daɗi da ka gane abin da nake yi. Wallahi gwamnonin kudu sun yi na arewa imani a Najeriya. Saboda gwamnonin arewa su ba su iya kamfani, kuɗi ake ɗauka ba Rarara dinga gina masallatai yana kamfani, mutane ba su gane ba. Ana amfani da ilimin ku ne sai a ce kun ga mawaƙin nan yana da imani. Uban wa ba shi kuɗi? Tsakanin da Allah babu gwamnan da ya isa ya yi kamfani ya ce a zaɓi Tinubu nan zuwa gaba, sai dai a bar Rarara kuɗi, in akwai wani tsohon masallaci, in akwai wani rami a cika a ce yana aiki. Ina ya samu kuɗin? An bar ku da yunwa, ana sace mutanen ku, ana kace da daji, ana nuna ɗaya masu kuɗi, ana kidnapping su. In an ga kana sa shadda mai kyawu sai a ce wani gari kake, a sace ka a kai ka daji. Ba a taɓa magana wannan ba. Ana wani ruɓa da ruɓa da ruɓa da ba manahiki ba ne ba. Akwai manahicin da ya wuce ruɓa da wanda ya kana kurawa cikin Najeriya ya ajiye bindigogi, ya ajiye suna cutar mutane. In Allah da Tinubu ba zai wuce ba, kuma ruɓa da sai Allah tona asirin shi. Duk wani gwamna na Najeriya inda bai tausaya ma talakan Najeriya, Allah tona asirin shi ranar tsakiya.
Zainab Muhammad Abubakar da Abdulrahman Hassan, sai Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Sunana Abdulrahim Hassan, za mu kasance da ku a cikin shirin. To kai tsaye idan muka fara da ke Zainab Muhammad Abubakar, me wannan sauyi da ya zo ba zata yake nufi?
To, ba zan iya ce ba zata ba, Ko da yake ba zata ɗin ne, saboda ba a hangen cewa za a yi wannan garan bawul a Najeriya ko kuma sauyi nan take. Idan za ka iya tunawa, idan muka duba tarihi na harkoki na kula da tsaro a ƙasa, ya kamata kowane babban jami'i na ɓangaren tsaro kar ya wuce shekaru 2 akan karagar mulki. Kamata ya bayan shekaru 2 a samu sauyi, saboda me? Wannan na ɗaya daga cikin matakai na tabbatar da tsaro a ƙasa, ta yadda mutum ɗaya ba zai dawwama na tsawon lokaci ba. Idan muka dubi Najeriya a shekarun baya-bayan nan, idan muka waiwayi mulkin tsohon shugaba marigayi Muhammadu Buhari, shine kaɗai shugaban ƙasa da ya ajiye wa'annan hafsan hafsoshin ɓangarori daban-daban na tsaro na tsawon lokaci, har suka zo suka zama ma kamar ba tsaron suke ba, ba ayyukansu suke yi ba, mutane sun gaji da su. Kuma idan aka duba za ga cewa a tarihi na kula da har ɓangaren tsaro, sauyi ya shi ya zama dole a yi sauyi bayan kowane shekaru 2 a naɗa, saboda me? A ga tasirin yadda ake samun ingancin tsaro ko kuma rashin sa, musamman ma idan aka duba aka ga halin da Najeriya take ciki, take fuskantar barazana iri-iri daga bangarori daban-daban. Kamata ya riƙa yin wannan sauyi akai-akai. Wani tasiri ga wannan sauyin shine zai taimaka a cikin gidan sojan, wata ina nufin a rundunar sojan za a samu sauyi, saboda an ɗago wasu, wasu kuma za su koma su huta. Kaga za a samu ƙarin manya-manyan jami'an soji, za a samu ƙarin watakila manjo-manjo a cikin gida da dai sauransu waɗanda aka ɗago da su. Kuma zai taimaka wajen ganin cewar a kwanakin baya mun san cewa a baya bayan akwai raɗaɗin cewa an yi yunkurin juyin mulki a Najeriya. Gaskiya ne ba gaskiya ba ne, wannan ma wani dalili ne da ya kamata a yi garan bawul a ɓangaren tsaron tarayyar Najeriya. Duba da cewar idan aka samu kishin kishin cewa akwai yunkurin juyin mulki ko akwai abu makamancin haka take barazana ga zamantakewar demokuraɗiyya ko ga tsaron ƙasa, to kamata ya yi a yi garan bawul, a yi sauyi, a samu yadda za a yi a ga cewar an tabbatar da inganci na tsaro. Sa'annan shi kanshi shugaban kasa, ko kuma ce fadar shugaban kasa, fadar za ta fi zama cikin natsuwa idan aka ce an samu canji. Ba da za a ce kana hafsan tsaron kasa, an yi yunkurin juyin mulki, sannan a barka kuma ka zauna kan wannan kujera. Dole ne a samu sauyi.
Na'am, to Abdullahi Tanko Bala, duk da cewa ita fadar gwamnati ta fito karara ta karyata wannan jita-jita na yunkurin juyin mulki, sai kuma gashi kwatsam ƙasa da mako guda wannan garan bawul ya faru. Me wannan yake tabbatarwa? Shin da wanne za a yadda, batun da Zainab take cewa akwai buƙatar daman kowane shekara 2 a yi sauyi, ko da batun juyin mulkin ne yake ƙara fitowa fili?
To, masu magana na cewa wai in babu rami me ya kawo zancen rami. Duk da cewa sun fito sun masanta cewar babu wani batun yunkuri na juyin mulki, magana ce kawai ta rashin da'a da waɗannan sojoji da aka kama suka nuna, da kuma rashin biyayya ga tsarin doka, sannan da korafi da wasunsu suke da shi tsawon lokaci cewar kamar ba to ba a samu ƙarin girma ba a tsakanin su, inda su ne dalilan da gwamnati ta faɗa. To, a wannan sauyi da aka yi, kusan in ce a wurina ya zo a daidai, din ya dace. Zainab tana magana cewa ya kamata akalla a ce duk bayan shekara 2 a yi mulki, a yi jami'ai na kula da hafsoshin soji.
sauyin, a yi garan bawul,
To ba shekara 2 ba, kamata yi a ce duk hafsan sojin da aka nada a matsayin babban hafsan sojin ƙasa ko manyan jami'an tsaro a riƙa ba su wa'adi. Misali, shugaban ƙasa ya naɗa zai ce to na baku wata 6, cikin wata 6 in ga sauyin da za ka kawo. Idan babu wani sauyi, me amfanin zamansa? To amma an bar su sai mutum ya zo cika aljihunsa da kuɗi, shi kenan sai tafi. A zo a ce za a siyo makamai, ba siyo ba. A zo a ce an ba da kwangilar kaza, ba bayar ba, ko an bayar ba bayar ba, ɗan ƙasa dai ba sa gani a ƙasa. To tun yaushe za a zauna don Allah da Annabi? Tun shekara yau shekaru 16 Boko Haram tun suna amfani da sanda da kokara, ba su komai, ba san komai ba, har suka zo suna sarrafa bindiga da ruruga. To yau ta kai suna amfani da bindiga ba ma AK-47 ɗin ba, yanzu sarrafa tanka suke, kuma har ta kai yanzu suna harba wato jirgin mara matuki, wannan drone haka su kai hari ga.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan cikakkun rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka Dangane da yadda kake gani wannan al'amura suke faruwa a halin yanzu, wanda kowa yake fitowa ya bayyana ra'ayinsa, haka zalika kowa yana fitowa ya bayyana ganin yadda ya dace a yi kuma a ɓullo wannan lamari dangane da batun juyin mulki. Haka zalika mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa tabbas na kusa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, musamman su mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, to ba za su so a yi juyin mulki a Najeriya ba, sakamakon irin arzikin da suke samu sanadiyyar mulkin Bola Ahmed Tinubu ɗin, wanda mutane da yawa sun bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an shawo kan wannan lamari domin Najeriya ta gyaru. Mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu, wasu kuma da yawa suna ta fatan alkhairi, wasu kuma da yawa a halin yanzu duk abubuwan da za su faɗa ba za su saurara ba, ba don komai ba illa ganin yadda suke ganin cewa Najeriya tabbas idan ana faɗar abubuwa tamkar gaske kuma tamkar za a aikata, sai ga cewa wasiƙa ce, wasu abubuwa da dama ba za a aikata ba, wanda za ka gani masu muhimmanci ba a yin su, waɗanda ake gani marasa muhimmanci su ake yi. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labarai da ka saurara a halin yanzu? Haka zalika, shin kana fatan a yi juyin mulki a Najeriya ko kuma ba ka fata? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.